Abubuwan da za mu kawo muku a yau su ne funkaso, miyar taushe da kuma yogo fruit salad. Kuma waɗannan su ne abubuwan da za mu yi amfani da su gurin yin waɗannan girke-girke. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi funkaso, ana buƙatar garin alkama, yeast, sukari da kuma mai. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi miyar taushe, ana buƙatar kayan miya, kabewa, alayyahu, yakuwa, manja, nama, sinadarin ɗanɗano, ɗanyar citta da tafarnuwa, ɗanyar gyaɗa da kuma gyaɗar miya. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi yogo fruit salad, ana buƙatar yogurt, ana buƙatar kayan marmari, ana buƙatar butter, sannan kuma ana buƙatar kuskus. To kin ga mun ce yogo fruit salad, kusan dai kusan kowa ya san fruit salad dai ana yin sa ne a haɗa kayan marmari. Kuma kin ga namu na ga yau na musamman ne za mu saka yogurt. To bayan yogurt ana iya yin wanda ake saka mishi madara maimakon shi yogurt ɗin?
A'a, yogurt ɗin dai shine zai ɗaure abin nan ɗin, fruits ɗin, eh.
Sai ya ba da
wani abu daban, tunda akwai kuskus. Kin ga kuskus ɗin za mu ɗan soya shi kafin kuma ya ɗan fito, Ya fito gaba ɗaya.
Mu zo mu haɗa komi da komi. To masha Allah. To masu kallon mu, sai ku biyo mu don ganin yadda shirin zai kasance. Masu kallon mu, sannun mu da sake haɗuwa da ku a cikin shirin Akushi da Rufi, wanda yau abin da za mu kawo muku shine funkaso. Kuma baƙuwar mu ta yau ita ce Malama Farida Muhammad Ahmad, wato Ferris Cakes and More. Malama Farida, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
To kuma kamar yadda na faɗa, za mu yi funkaso, wanda kuma ga kayan haɗin da za mu yi amfani da shi, wanda ɗaya daga ciki shine garin alkama. Kuma idan muka duba ga shi amfanin garin alkama ta ɓangaren lafiya, yana taimakawa wajen rage hawan jini, sannan kuma abinci ne da yake da ƙarancin maiƙo. To yanzu Farida, muka shiga cikin shirin gadan-gadan, ya za mu fara haɗin shi wannan funkaso ɗin?
To za mu juye
garin alkaman mu kenan.
In muka juye, sai mu sa ɗan gishiri kaɗan da ɗan sukari, sai mu sa yeast ɗinmu, sai mu kwaɓa. Mu rufe, mu bar shi ya tashi. In ya tashi sannan sai mu zo mu hau suya.
To yanzu yeast ɗin kamar gashi dai kin ga. Da yawa za a zuba shi ko kuma tun daga cokali, kamar cokali nawa za a sa?
Teaspoon ɗaya ma.
Haka yayi?
Eh, ya isa.
To ga shuga shi ma sai ki zuba.
Shi ma kaɗan, tunda ana son ɗan sukari da gishiri ya ɗan yi balancing. To muka sa.
Shi ma ga gishirin kuma.
Ɗan pinch haka kaɗan.
To shi kwaɓin, tunda na kama kwaɓa, da ruwan sanyi ake kwaɓi ko da na zafi ko da na ɗumi?
Eh to ya danganta, in kana ɗan sauri zaka kwaɓa da ruwan ɗumi. In kuma ba sauri kake ba, irin ko da yamma zaka yi amfani da shi haka, zaki iya kwaɓin ki tun safe ko rana haka ki bar shi ya tashi.
To ni dai ina da ruwan ɗumi, shi sa kika ga ai na yi wannan tambayan.
To shi ke.
Zan iya zubo shi?
Eh, ruwan ɗumin, eh, a zuba.
Ko in zuba a cikin can, kin ga yadda sai a auna shi.
Sai mu haɗa, in yayi zafi da yawa sai mu haɗa da na sanyi.
To kin ga gashi tururi yana tashi.
Sai mu haɗa da na sanyi. Inda ya koma ya zama ruwan ɗumi kenan. Yawwa, bismillah.
Kwaɓin ba mai tauri can sosai kenan ake yi ba.
Ba tauri sosai ba, ba kuma ruwa-ruwa sosai ba. In kika kwaɓa da tauri ma, in ya tashi zai saki jikinsa. So daidai daidai, yadda in ya saki jikinsa kuma ba zai yi ruwa ba. Kinga kamar haka. Sai mu rufe.
So kamar tsawon minti nawa za a bar shi ya Tashi ko kuma tunda an saka yeast in ya tashi za a ga ai da bambanci ko?
Eh, ya danganta kuma yawan alkaman naki. So idan da yawa haka 15 to 30 minutes haka.
Ya isa.
Eh.
To kin ga dai ga masu kallo, ga man mu ma mun riga mun ɗora akan wuta, kuma shi amfanin kwaɓa wannan don mu nuna muku yadda ake kwaɓin shi Funkaso.
Funkaso.
To kuma gashi wanda shi ma mun riga mun kwaɓa shi, kuma gashi ya taso. Ina tunanin yanzu kin ga da shi za mu fara suya ta wannan. Bari na man namu, kin ga sai mu duba mu gani ko yayi zafi. Kin ga haka ma ai da bambanci tsakanin wannan da wannan, gashi wannan tabbas.
kuma yanzu zai tashi. Wannan kuma gashi ya riga ya tashi already.
Haka ne.
Bari mu ɗan taɓa man mu gani. Bismillah. Ga wannan da yake mun riga mun kwaɓa shi ya tashi. Kuma man mu yayi zafi. Bismillah. Mai yayi zafi ya isa.
To yanzu sai suya kenan za mu fara.
Allah.
Ta Malama Farida, bismillah, kin ga sai ki matso.
Ɗan tsoma hannuna a cikin ruwan saboda
Danƙo ba zai zama kamar yana riƙewa da yawa. To ko na ɗan rage wuta ko kuma a barta daidai a tsakiya take.
kawai, Normal, eh. Mu dinga suya san nama haka. Idan na ɗebo sai na ɗan faɗaɗa shi, sai in ɗan yi hole a tsakiya.
A ɗan mishi ɗan ɓula kenan.
Eh, sai ka ɗan saka. To sai ya fito ya kamar donut haka, ya ɗan yi kyau. Kin gani, sai ya yi golden brown. Kar ya soye, kar kuma ya yi abu ya ɗan golden brown haka.
Kar kuma ya fari da yawa. Kuma kin ga gaskiya gashi masha Allah ya tashi.
Eh, kar ya fari da Kin ga yadda nake saka nawa? In na ga zan faɗaɗa, in na ɗebo, sai in yi hole a tsakiya.
Ki mishi kamar rami kenan.
Eh, kin ga sai ya fito kamar donut. To amma wasu kuma a gargajiyance yadda ake da sai a ɗebo haka, sai bayan mara da ake kwashe tuwo, sai a zuba a kai, sai a shimfiɗa.
Da ake kwashe tuwo. A mishi kin shimfiɗa shi ma.
Eh, kawai sai a shimfiɗa a haka. To sai ya fito ya soyu flat. Amma mu muna ɗan masa ɗan kwalliya ya ɗan yi kamar donut.
So da ɓari ɗaya ya soyu aka juya ɗaya ɓarin ya soyu, shikenan an gama funkaso.
Kenan.
Masu kallon mu, ashe shin funkason ma dai babu wahala, nan da nan kin ga ba wani an ɓata lokaci ba, gashi mun gama yin sa. To masu kallon mu, da haka za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo kuma shirin naku na Akushi da Rufi zai ɗora. Barkan mu da daga hutun takaitaccen lokaci, yanzu shirin Akushi da Rufi zai ɗora, inda yanzu kuma abin da za mu yi muku ita ce miyar taushe. Kuma ga duk abubuwan da za mu yi amfani da su kayan haɗin ita miyar, kuma ɗaya daga ciki ita ce kabewa. Idan muka duba ga kabewa ta ɓangaren lafiya tana da matuƙar muhimmanci, tana ɗauke da sinadarai masu matuƙar muhimmanci da ƙara kuzari a jiki irin su vitamin A, sannan kuma tana taimakawa wajen rage ƙiba musamman ga masu teɓa.
Haka.
To yanzu ita ya za mu fara haɗa ita miyar taushe ɗin?
To, Za mu kunna wuta sai mu fara da manjan mu.
To,
Tunda mun riga mun markaɗa kayan miyan mu gaba ɗaya da su ɗan citta da
Ga sai na kunna miki wuta.
Bismillah. Sai albasa. Sai mu ɗan bar shi ya ɗan soyu. Sai mu ɗauko markaɗaɗɗen kayan miyan mu, bari ya ɗan ba shi 'yan mintuna kaɗan.
Kinga sai na matso miki da shi kusa. To ana yin ita miyar taushe da farin mai ko kuma dole sai manja?
Wasu sukan haɗa manja da man gyaɗa, wasu kuma suna yi da farin man ma kawai.
Eh,
Ya danganta, amma manjan ya fi lafiya.
gaskiya. Wanda dai kake so sai ka yi amfani da shi.
Eh, ya danganta choice ɗin mutum. Sai mu
To amma kin ga nakan ga wasu zaki ga sun fi son jajjagaggen kayan miya. Za ka iya amfani da su ko kuma ana buƙatar markaɗe mai laushi?
Eh, za ka iya. Choice ne abun, a'a ba lallai sai markaɗaɗɗe ba. Ko jajjagen ki za ki yi sama sama haka ki haɗa miyan taushen ki da ita, eh.
Ka haɗa a ciki.
Ɗan ba shi 'yan mintuna kaɗan kafin mu saka kabewan mu. Duk da dai tafasasshe ne kayan miyan namu. Kayan Ba zai ɗauka ba.
Kayan miyan ba zai ɗau lokaci ba. To yanzu na ga kamar kayan miyan mu sun soyu, sai me za mu yi kuma yanzu?
Eh, sun yi, sai mu saka kabewan mu, sannan sai mu juye ruwan naman mu tare da naman mu.
In ɗauko miki kabewa kenan?
Eh, eh, tunda mun riga mun tafasar da ita.
Ita ma kin ga dafaffiya ce.
Ta yi laushi lugub.
Yau ga shi da cokali kin ga ma gaba ɗaya mun dagargaza ta.
Wallahi ko ai ta yi laushi ne. Sai mu sa ruwan naman mu da naman mu.
Da naman gaba ɗaya kenan.
Eh. Tunda duk yawancin kayan mu mun tattafasar, naman ma mun tafasar. Komai mun ɗan rage masa. Sai a ban gishiri a wannan lokaci.
Kamar haka yayi?
Eh to, kar mu cika gishiri dai, eh.
Ko yayi gishiri da yawa?
Tunda kin ga ruwan yawwa, abin da zan ce kenan.
Tunda kin ga naman mu, eh, an saka sinadarin ɗanɗano.
Kuma za mu saka sinadarin ɗanɗanon duk da haka. Sai gyaɗar miyar mu.
To wannan mai ƙanshin ko kuma?
A'a, mai ƙanshi.
Kar fa ki ce na yi azarbaɓi tunda masu kallo yanda suke gani an riga an saka mutuniyar tawa.
Yo kaza ba?
Ga ita gyaɗan mu, ga yakuwa, ga alayyahu suna jira.
Eh.
Duk ba yanzu za mu saka ba?
Eh. A'a tukunna. Yanzu za mu bar ta ta ɗan tafaso kaɗan kafin mu saka gyaɗar mu. In muka sa gyaɗar mu ma sai mun bar ta ta dahu, kin san gyaɗa. Sai ta dahu sosai sannan kuma lastly sai mu ɗauko alayyahu yakuwan mu da yake ta ɗan fi ƙarfi.
Da eh.
Mu fara saka ta sai alayyahun mu.
Shikenan mun gama.
Shi kenan mun gama miyar taushen mu.
To Farida, kin gani yadda nake jin ƙanshi yana fara tasowa. Kin ga dama mun sa wannan gyaɗar miya mai ƙanshi, mun saka su har da su ruwan nama.
Eh.
Shi kansa kin ga abun nan ɗin namu masu kallo, markaɗen namu mun saka masa ɗanyar citta da tafarnuwa, muka markaɗa kayan miya.
Citta. Eh haka.
To yanzu kuma sai me za mu zuba a ciki?
Yanzu sai mu ɗauko sinadarin ɗanɗanon mu. Idan muka saka sai mu saka gyaɗar mu. Sai mu bar shi ya dahu sosai.
To.
Shi ma kan mu cika, kin san akwai ruwan nama duk mun yi spicing, mun yi seasoning, eh, duk mun sa.
Duk mun saka tabbas. To.
Gyaɗa ita. Amma mutum zai iya saka gyaɗa a guda-gudanta ko kuma dai dole sai
A'a, dole sai ka markaɗa, ka niƙa ta haka. Wasu ma sukan sa agushi ba gyaɗa ba.
Eh, duk dai wanda kake so.
Eh, ta taushe. Don yayi thickening miyan ne ya Yayi kauri.
Yayi kauri.
Eh.
Daidai za ki ga wasu kamar sun fi son su tasu miyar taushen su ganta ruwa-ruwa.
Eh to gaskiya, amma ni na fi son na ga ta ɗan yi kauri.
Kauri,
Eh. Ta ɗan ji. Na ga ya isa haka. Ga ta ɗan fara kauri, sai mu bar gyaɗan mu ya dahu.
Bayan gyaɗa ta dahu ne sosai, sai kika ce za mu saka yakuwar mu, Sannan mu saka alayyahu.
Sai mu sa yakuwan mu. Yawwa.
Shikenan, ita ma miyar taushe mun gama ta. Yau ai kusan abubuwan zan ce masha Allah. Nan da nan sai kiga kafin ki ce me.
Eh, gaskiya.
Na har na fara masu kallon mu ina ta Allah Allah mu ci ma da a teburin ɗanɗano don mu ji yaya. To masu kallon mu, idan har ita gyaɗan mu da muka saka ta yi, za mu saka ita yakuwa da kuma alayyahu. Da haka kuma zan ce za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo kuma shirin naku na Akushi da Rufi zai ɗora. Barkanmu da daga hutun takaitaccen lokaci. Shin ko kun san cewa gwanda tana taimakawa wajen rage raɗaɗin ciwon haƙori? Har ila yau kuma tana taimakawa wajen rage nauyi ko kuma in ce ƙiba. Yanzu lokacin da za mu yi muku wannan yogo fruit salad ɗin. To yanzu Farida, su ma kin ga duk ga kayayyakin. Da me za mu fara?
To za mu fara soya couscous ɗinmu da butter. In muka yi stir frying ɗin shi yayi brown, sai mu haɗa fruits ɗinmu guri ɗaya, sai mu zuba shi, sai mu zuba yogurt ɗinmu, sai raisins ɗinmu, mu bar shi a fridge ya ɗan
yi sanyi. Kuma kin ga yadda masu kallon mu suke gani, gashi komai mun riga mun yayyanka shi. Tufa ce kawai dai ba mu yanka ba ita yanzu. Kin ga bari in kunna miki wuta. Kin ga kina soya shi kuskus ɗin, ni sai na fara yanka Tufa ɗin.
To shi kenan.
To amma za ka iya soya shi bai kai haka duhu ba, ko dai mai duhun ake so?
Ya danganta da kake so, amma dai in yayi duhun ya fi fito da color ɗin.
Yanzu sai yogurt kenan?
Eh, sami mixing gaba ɗaya. Hakan shi. Kin ga shi ba wai yayi yawa ba kamar za ka ringa cin kuskus ɗin ba, bai kuma yi kaɗan ba. In ka sa yogurt ɗin ka sa shi a fridge, ka ɗan ba shi 'yan mintuna 30 haka zuwa awa 1, in ki fito da shi za ki ga kuskus ɗin sun zama manya-manya sun kunkumburo. Bismillah. Shi kuma yogurt ɗin kana iya using kowane iri ka samu. Kin gani? Yogurt fruit salad ɗinmu is ready yanzu sai Fridge, eh.
mu saka shi a fridge. Shikenan, mun gama.
Mun gama.
To masu kallon mu, da haka zan ce sai mu haɗu da ku a teburin ɗanɗane don mu gaya muku yadda girke-girken namu na yau suka kasance. To masu kallo, Farida fa da ke gani fa gashi an zo gurin. Masu kallon mu, ga dai irin girke-girken da muka yi, ga miyar taushe, ga funkaso, sannan ga yogo fruit salad. Kun ga dai yadda muka yi su har izuwa gashi yanzu an zo. Yanzu ke wanne zaki ɗanɗana?
Kowanne ma.
To ga dai kin ga fruit salad.
Na san ke dai Kina ga nan dai tukunna.
Eh to gaskiya zan ɗanɗana shi wannan funkasan don na gaya masu kallon mu yanda yake. Ke ba ki ɗanɗana shi ba?
Bismillah dai. Kya gaya mana. Ya na ji kin yi shiru dai. Masu sauraro suna jira.
Ai kafin na ce wani abu, ina tunanin ni da ke masu kallon mu ya kamata a ce mu ɗanɗana shi wannan fruit salad ɗin. Wato wannan fruit salad ɗin za mu iya ƙara da ayaba in mutum yana so?
Ko me kike so? Fruit in season kawai, kowane irin fruit ka samu.
Kuma kin tabbatar cewa kuskus kika sa a cikin wannan abin?
Da ke fa muka yi.
Saboda ni yanda To ai yanda na ji ɗanɗanon shi, kin gane yanda ya ɗanɗanon da ya bayar ne. Sai na ji kamar irin wani abu daban.
Wani abu wanda bai sani ba daman zai ta wondering me wannan a ciki.
Amma dai ina tunanin ni kamar in zan yi wata ran zan gwada sa masa madara. Na ga ko ya zai kasance. Kuma kin san abin da ya ƙara burge ni da wannan girki shine, musamman zan iya cewa masu kallo, makasudin shi wannan shiri shine dan zuwan lokaci na azumin watan Ramadana. Lokacin da ya kamata a ce ana so dama a ringa sabunta girke-girke, to amma a ringa yin girki wanda suke ba sa ɗaukar lokaci kuma suna da sauƙi, sannan kuma suna da amfani ga ƙara lafiya a jiki gaba ɗaya. Tunda kin ga lokacin da ana buƙatar gaskiya a ci abinci da ya kamata.
Gaskiya.
To Malama Farida, a yi sallama da masu kallon mu.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masu kallon mu, wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A madadin ita babbar bakwar tamu ta wannan lokaci, wato Malama Farida Fairy Cakes and More, sannan kuma da wanda suka ɗaukan mana hoto Musa Hamisu Jos da kuma Musin Yan Bako, da wanda ya ɗaukan mana sauti Muhammad Sani Gwarzo, da ma kuma wanda suke taimaka mana gurin fassara Kamal Umar da kuma Umar Muhammad, da ma kuma waɗanda suke taimaka mana gurin hotuna na ɓangaren sada zumunta, wato Yahaya da kuma Isa Zanna Isa. Ni Fatima Rabi Gwadabe nake cewa mu kasance tare da ku a wani shirin ganin abin da za mu kawo muku. Kuma kar ku manta, idan kuna so ku sake kallon wannan shiri, za ku iya neman mu a shafinmu na YouTube na Arewa 24 Channel. Kuma idan kuna so ku shigo cikin wannan shiri ko kuma ku turo mana abubuwan da ku gwargwada a gidajenku, za ku iya neman mu a shafukanmu na Facebook na Arewa 24 da kuma shafukanmu na Instagram na Arewa 24 Channel da kuma ɗaya shafin namu na Akushi da Rufi. Da haka nake cewa a yi ibada lafiya. Bisalam.